In gwamna ya ga dama, zai iya bawa kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman riƙon kujerar gwamnati a jihar Kano.
Tafiya da Gwani.
Tafiya da Gwani shiri ne da ke kawo muku shahararrun mutane waɗanda suka shahara, suka yi fice a ɓangarori daban-daban, suka zama abin koyi ga al'umma kamar haka: 'yan siyasa, 'yan kasuwa, likitoci, malaman addini, 'yan boko, 'yan gwagwarmaya, jami'an tsaro da sauransu. A yau shirin Tafiya da Gwani ya yi tattaunawa ta musamman da kwamishinan komai da ruwanka na jihar Kano, Muntari Ishaq, wanda aka fi sani da Muntari Ishaq. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Sunana Muktar Ishaq Yakasai, shine cikakken sunan, amma 'yan jarida ku ka lalata sunan kuka mai da shi Ishaq. Yanzu in ka ce Ishaq ɗin, ba kowa ne ma zai gane me kake nufi ba, amma an fi sani na da Muktar Ishaq Yakasai. An haife ni a unguwar Yakasai a gidan Malam Ishaq, wannan ake wa laƙabi da gidan makaranta, kuma a gidan makarantar karatun Alkur'ani. A nan aka haife ni, gida mai namba 884. Kuma na yi makarantar firamare a makarantar Rimi City Primary School. Daga nan na je Vocational Technical and Vocational Training Center Kano. Daga nan na je Government Technical College. Daga nan na je a Kano State Polytechnic School of Technology, wannan na sami ƙaramar diploma. Wannan yake shine ya zurfin karatu da na mai zurfi. Sai kuma kwasa-kwasai da na je a ciki da wajen Najeriya. Na je course a South Africa, na je a Gambia, na je a United States of America, na je a Ingila. Da wayannan kwasa-kwasai wanda yake su ma daidai suke da wasu certificate course ne, wasu kuma diploma course akan harkar abin da ya shafi wato fannoni daban-daban. Sannan kuma na yi rijista da European American University, wanda yake na sami wato degree akan sciences, political science. To wannan shine takaitaccen tarihi na a taƙaice, wanda yake idan zan buɗa shi sai a yi awanni ana magana a kai, saboda yanayin abubuwan da aka keto da kuma yadda rayuwar ta tafi tun muna yara ƙanana har Allah Ubangiji ya kawo mu ga matsayin da muke kai a halin yanzu, a matsayin da Allah ya sa muka samu kanmu a ciki. Tarihin siyasa ta a taƙaice ba tarihi ne mai tsayi ba, domin saboda ban yi NEPU ba, sai da shekaruna a lokacin ba su kai in yi NEPU ba. Amma dai na yi gyauran NEPU, ita ce jam'iyyar PRP, wannan daga 1978 da aka fara yunkurin kafa siyasa, kusan ta muna 'yan yara matasa a wannan lokacin an yi abin da ake cewa taron rami a Ƙofar Mata, wanda yake mun je wajen wannan taro a matsayin 'yan kallo masu saurare. Ga wani abu sabo ya zo, ana yunkuri, saboda akwai iyayenmu waɗanda suke da ra'ayi na tafiyar wato 'yan ma'abota ci gaba, Irin su marigayi Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma dama a lokacin da tarihi ya nuna mana siyasar NEPU siyasa ce wanda yake almajirai makaranta Alkur'ani ko almajirai masu neman ilimin Alkur'ani da ilimin addini su ne wanda suka yi shuhura a cikinta kuma suka jagorance ta. To tun da iyayenmu sun tashi akan wannan layi, sai da haka lokacin da aka zo ake yunkurin kafa siyasa, sai da zantuttuka da tarihi da muke ji daga gare su, sai muka ji muna da sha'awa abin duk da ya shafi marigayi Malam Aminu Kano, muna da sha'awar mu samu kanmu a ciki. Sai da haka da Allah ya sa muka ji za a yi wannan taro kuma aka gayyace su daga cikin iyayenmu, sai da aka ka ɗebe mu muka tafi tare da su, wanda muka fara wato taka rawa actively, wato rawa ta sosai a cikin al'amuran siyasa. Ba alfahari nake yi ba, amma a gidanmu, a sauran gidanmu, saboda gidan babban gida ne da akwai manyan soraye, zai ɗauki mutane da yawa. Lokacin da aka zo ana yunkurin kafa siyasar PRP a mazaɓar Yakasai, a gidanmu aka fara taron kafa siyasar PRP. Duk sashinmu, saboda kasan irinmu, wato ɓangarenmu na Yakasai, mafi yawanci 'ya'yan sarakuna ne da bayan sarki. Saboda haka siyasa ta wannan lokacin a wajensu, su duk abin da ya daidai da ra'ayin 'yan gurguzu, wato ma'ana ra'ayin NPC, shine abin da ra'ayinsu ya fi karkata a kai. Aka rasa a ina za a zauna a yi taro, sai mahaifinmu ya ce a zo gidansa a yi taro domin a kafa siyasar PRP. Mu muka yi shara, muka yi shimfiɗa, muka kunna fitila, aka zo aka yi taro domin a kafa reshen jam'iyyar PRP a mazaɓar Yakasai. Kuma wannan mazaɓar Yakasai ɗin da nake gaya maka ba mazaɓar Yakasai ta yanzu ne da take da Yakasai A da B ba. A wannan lokacin tun daga Sheshe ka zo Tudun Wuzurci, ka tsallako Ɗan Agundi, ka zo kan Karofi, gaba ɗayansu a ƙarƙashin mazaɓar Yakasai suke. Saboda haka a nan gidanmu aka zo aka kafa wannan siyasa ta PRP kuma aka rene ta. A lokacin duk abin da za a yi na taro muna nan, amma ba mu kai mu sa baki a cikin al'amuran ba, amma dai muna saurare, muna kuma ɗaukar karatu. Akwai irin su TM Bashir, yana nan da raye a raye, mai girma mai ba gwamna shawara akan harkar haɗakar jam'iyyu, shine Alhaji TM Bashir, wanda su ne kusan shugabanni a wannan lokacin. Sai akwai mai unguwa yanzu Alhaji Abdulmalik, akwai irin su Tsalha Bos, an ka gangaro irin su Alhaji Dan Juma Oko, irin su Alhaji Audu Gana, irin su Alhaji Rabi Maga, irin su Alhaji Musa na garin Malam, irin ka tsallaka can Yakasai kuma irin su Alhaji Garba Almuharram, irin su Alhaji Husaini Ƙofar Nasarawa, irin su Alhaji Musa Zakiru. Duk waɗannan su ne mutanen da suke matsayin shugabanni na jam'iyyar PRP a mazaɓar Yakasai. Mu kuma aikinmu shine in za a yi taro mu zo mu yi shimfiɗa, mu ɗauko littafi, idan an gama mu karɓa. Ni ne mai ma'ajiyan takardu na jam'iyya, amma ba yana da matsayin komai ba ne, amma amintacce ne a cikin 'ya'yan gidan wanda za a ba kayan jam'iyya ya ajiye. Idan an zo za a yi taro, za a gaya min cewa gobe za mu yi taro, a shirya kuma a kawo mana takardunmu. Sai da haka daga nan muka fara har Allah Ubangiji ya kawo mu zuwa wannan matsayin da muke kai. Har tun muna matsayin iyakacinmu a reshe, har muka zo muka shiga cikin harkar mazaɓa, muka zo muka shiga harkar ƙaramar hukuma, muka shiga harkar jiha, muka shiga harkar arewacin Najeriya, muka zo ma muka shiga harkar siyasar a ƙasa baki ɗaya. Wannan mun taka matakai daban-daban a cikin lamarin al'amarin siyasa. Wannan kuma daga lokacin PRP zuwa yanzu jam'iyyu daban-daban daban-daban sun bujiro. Wannan ita PRP ita ce kusan jamhuriya ta biyu, wannan bayan an yi juyin mulki a 1983, mai girma shugaban ƙasa na yanzu sun karɓi gwamnati a hannun farar hula, a hannun gwamna a shugaban ƙasa Alhaji Shehu Aliyu Shagari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Daga baya an kafa ƙungiyoyi na yadda za a yi a ƙirƙiri sababbin jam'iyyu. Wanda yake wannan maja ɗin da kake gani, tun lokacin da aka ce an rushe wancan, an kama duk manya-manyan 'yan siyasa, mafi yawanci su mai girma tsohon gwamnan tsohon jihar Kano Marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da mai girma tsohon gwamnan tsohon jihar Kano, shi ma Alhaji Muhammad Sabo Aliyu Bakin Zuwo, wanda yake an kama su duka an ɗaure. Sai da haka an je an ɗaure mutane shekara 900, shekara 300, kamar wato za a dawwama ma a duniyar a wannan lokaci. Sai iyayen gidanmu a wannan lokacin, ba zan manta ba, Allah ya ji ƙarai marigayi Alhaji Sabo Bakin Zuwo, yake cewa, "Allah ya bani shekaru irin na Annabi Nuhu, in kwashe wannan shekarun da kuka ɗora min a prison, in fito kuma in ci gaba da rayuwa." To wannan kaga magana ce. Gwamnati guda biyu na son in gaya maka a Najeriya, a jihar Kano, ba za a manta da su ba. Kuma ni a matsayina wannan ne karatu na siyasa a wajen wayannan malaman nawa, in ka ɗauke dama shugabanmu Malam Aminu Kano, kusan duka gaba ɗaya kowa koyi yake yi da shi. Tarihin Kano a siyasa ba zai manta da Muhammadu Abubakar Rimi ba, saboda ya mulki gwamnatin jihar Kano tsohuwa. In na ce tsohuwa, ta hada da Kano da Jigawa. Haka wa'annan jihohin suke a baki ɗaya a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. A lokacin albashin gwamna nawa ne? Grant ɗin da yake shigowa gaba ɗaya jihar Kano nawa ne? Wannan jihar Kano kuma tsohuwar fa Kano ake magana. Ina jin gaba ɗaya abin da ake samu grant a wannan lokacin bai fi miliyan 3 ba, in ma ya kai miliyan 3. In ka ɗauki irin su gidan Murtala ɗin nan, irin su ginin gidan Ado Bayero ɗin nan, idan aka gaya maka kuɗin da aka gina wa'annan wuraren, aka sa kayayyaki da injina masu ɗaukan mutane su kai su ƙololuwa, wanda ake cewa da Turanci lifta, in aka gaya ma miliyoyin da aka kashe aka gina wannan wurin, abin sai baka mamaki. Yanzu sai ga cewa bai fi matsayin la'ada ba. Saboda kuma a nan lokacin kalli irin gine-ginen da aka yi, kalli Audu Bako Secretariat, kalli wurare da aka yi wannan, aka kirkiro sababbin ma'aikatu da gine-gine da aka yi, da makarantu manya da makarantu ƙanana da aka gina a wannan lokaci. To wannan makaranta ta kishi na al'umma, ta son gina al'umma, ta son taimakon al'umma, mun yi ta a gaban marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, farkon gwamnan farar hula na tsohuwar jihar Kano na farko. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mun ɗauki wannan darasi, shi yasa duk damar da Allah ya bamu muke ƙoƙari mu kamanta, mu yi koyi da irin abin da suke yi. Sai marigayi Alhaji Muhammadu Sabo Bakin Zuwo. Sabo Bakin Zuwo, karatun da muka yi a wajensa shi kuma karatu ne irin na siyasa, tsunzurutun siyasa, wannan yake duk 'yan jam'iyya waɗanda suka wahalta wa jam'iyya, suka bauta mata, suka sha wahala aka kafa gwamnati a wannan lokacin, su ne mutane, su ne shugabanni na siyasa, su ne shugabanni na gwamnati. Aka ce to yanzu marigayi, aka ce, "Allah ranka ya mai girma gwamna, yanzu ka zo, duk mutane da ka zo ka ɗauka ka ba makamai na gwamnati ba su da ilimi na zamani, ba su da gogayya na ilimin zamani. Ka zo ka ɗauke su ka ba su mukamai na gwamnati." Ya ce, "A ina masu ilimin suke lokacin da muka tafi muka shiga daji, muka ci rogo, muka ci gyada, muka ci kuli-kuli, muka ci zogale, muka ci dinkin? Ina suke? Wa'annan mutanen su ne wa'anda muka je muka shiga, muka sha ruwan da gwalo tare da su, muka ci abinci, mota ta bantan mana, muka kwana a jeji, muka sai tabarma, muka je aka dake mu, aka zage mu, aka ci mutuncin mu, da su aka kafa gwamnati. Sai da haka wa'annan 'yan boko su riƙe kwarewarsu ta boko, amma su zo su yi aiki a ƙarƙashin wa'annan bayan Allah da Allah ya sa aka yi wahala aka kafa gwamnati da su." Kaga tsari na siyasa, wannan ba ƙaramin karatu ba ne ba. Mutanen da suka sha wahala irin su Muhammad Dangalan ɗin nan, duk gaba ɗayansu haka mai girma Sabo Bakin Zuwo aka ɗauko su aka ba su mukamai a cikin gwamnati, irin su Sani Gule, irin su na masu, duk mutane ne da yake wato 'yan siyasa ne tsantsa, waɗanda suka sacrifice rayuwarsu, suka sacrifice dukiyarsu, na nufin suka sadaukar da rayuwa da dukiyarsu, aka zo aka kafa siyasar. Sai da aka bai kamata tarihi ya watsi da su an kafa gwamnati da su kuma a basu da kama kuturin bawa ba. Yake cewa idan muka duba gwamnatin da aka yi ta farko ta Muhammadu Abubakar Rimi, duk da muna adawa da shi, amma mafi yawancin waɗanda suka zama 'yan majalisa ba mutane ba ne da suke da digiri na boko. Mutane ne wanda yake harshe gantaka ma ake musu, wai mai namban motarka, wai sai ya je ya duba ya ce Ka na ka ha 930, wai ita ce nambar mota. Ka san ka na ka ha ɗina, wai Kano State House of Assembly 330. Saboda wai ba ilimi ba zai iya faɗar KNKH ba. Na faɗa ka fahimta. Sai da haka Su ne mafi yawanci waɗanda ake wa laƙabi da baki da kunu, amma kuma sai muka ƙara aka ce da basira. Baki da kunu da basira. Saboda idan ka duba irin goyon baya da haɗin kai da tsare-tsare da majalisa ta ɓullo da su da aiki da aka yi tsakanin majalisa da gwamnati, ka san majalisa gwamnati ce mai cin zaman kanta, mai cin gashin kanta. Sannan gwamnati take gudanarwa ƙarƙashin gwamna, shi ma wani ɓangare ne daban da yake cin gashin kansa. Sannan ɓangare na shari'a, su ne hukumar da ta haɗu ta kafa gwamnati a tarayyar Najeriya. To yadda majalisa take mai zaman kanta a wannan lokaci, abin da yake gabansu shine matsalar unguwata, abin da ya dame mu shine rashin ruwan sha. Muna buƙatar gwamnati a kawo mana ruwan famfo. Ɗan majalisa ya tashi, ni ne wane daga unguwa kaza, mai wakiltar jam'iyya kaza, mai wakilin mutanen kaza a jam'iyya kaza. Abin da mutane na suka aiko in gaya wa majalisa shine muna buƙatar a yi mana hanyar mota, muna buƙatar a yi mana lambatu, ba mu da ruwan sha, kotu muke buƙata, a hukumar 'yan sanda muke son a kawo mana, a ga abubuwa da gashi nan, makaranta muke so a kawo, a harkar noma ce ta dame mu, mu dama mutanen mu da ita suka lara'a, ita suke dogara da ita. Duk waɗannan abubuwa ne da mutanen suka kawo a saka a cikin tsarin mulki domin a aiwatar da shi a tsari na gwamnati, a gudanar da ayyukansa. Haka aka zo, babu magana percentage, babu magana dan majalisa wai ya kawo aiki yana sa rai idan gwamna zai ba da aiki a kirawo shi a ce wai a bashi nasa kasan ya je ya kawo dan kwangila ya karɓi wani abu. Babu wannan tsarin. Su abin da yake gabansu, abin alfaharinsu shine su zo su shimfiɗa tabarma a ƙofar gida, a zo a zube gyaɗa da kuli-kuli, a kawo ɗan tuwo ko ɗumame, a zauna kafin a tafi majalisa a yi hira. Ai ranka ya daɗe, wannan zaɓin da muka yi, abubuwan da muka gaya ma yau gashi gwamnati ta zo ta fara aiwatar da kaza. Yanzu kuma abin da ya fi damun mu, an gama da wannan to kuma abu kaza ne, muna roƙon a je a kai wannan abin zuwa ga majalisa. Haka mutanen nan suka yi da kishi, ba maganar gida kai, ba maganar neman suna, ba maganar neman kuɗi, magana ake kawai ta al'umma, a gina al'umma, a citar da al'umma daga ƙangin bauta da wahala, daga ƙangin rayuwa wanda yake ba ta da daɗi, a ilimtar da mutane ilimi na zamani da na addini. Aka taimaki mutane, aka gina abin da har duniya ta tashi tarihin siyasa ba zai manta da wa'annan bayan Allah ba a jihar Kano. Wannan shine karatu da muka yi a wa'annan mutane da suka shugabance mu da kuma duk wa'anda suka biyo bayan su. Sun yi ƙoƙari su ma, ba su yi ƙoƙari ba, amma dai a siyasance ina gaya maka wannan makarantun mun shiga mun samu experience, kuma muna gode wa Allah, muna alfahari, muna musu addu'a. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano, Allah ya ji kan Muhammadu Abubakar Rimi, Allah Ubangiji ya ji kan Sawa Bakin Zo, su Malam Audu Dawakin Tofa, Allah ya gafarta musu. Duk waɗannan mutane ne da irin su Alhaji Ammani Inuwa, irin su Ɗangalan yana nan, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, irin su Sani Gule ga su nan, irin su Malam Dambazau suna da yawa, irin su Lili Gabari ga su nan da yawa, waɗanda yake sun ba da gudunmawa wajen kafa siyasa, kuma sun ba da gudunmawa wajen tafi da harkar gwamnati, sun ba da gudunmawa wajen ci gaban al'ummar jihar Kano da rayuwar mutanen Kano. Wannan muna alfahari da su, muna gode musu, muna fata Allah Ubangiji ya kai lada mizanin su, Allah ya gafarta musu, Allah ya albarkaci bayan su. To wannan a taƙaice farkon lokacin da muka fara siyasa kenan. Daga nan kuma muka tsallako aka zo ƙungiyoyi da aka ta ƙoƙarin a kafa siyasa, a kori soja, a yi waye da shauransu, wanda yake na riƙe matsayi na sakatare na mazaɓa, na riƙe matsayi na sakatare na ƙaramar hukuma. Ƙaramar hukuma kuma ba municipal ta yanzu ba, municipal ta da, lokacin ana Kano Municipal guda shida: Dala, Nasarawa, Fage, Tarauni Municipal, Gwale. Waɗannan ƙananan hukumomin guda shida su ne ƙaramar hukuma guda ɗaya da suke a dunkule. Na yi a lokacin shugabanmu shine Alhaji Sa'idu Garba na daga ƙaramar hukumar Dala. Akwai Alhaji Isiyaku Faskari, shine sakatare, ni kuma ni ne mataimakinsa daga unguwar Yakasai. Wannan muka zo muka tafi da harkokin siyasa har Allah ya taimake mu muka fi gwamnati a ƙaramar hukuma ƙarƙashin shugabancin Alhaji Nasiru Aliko Koki. Bayan an rushe wa'ancan ƙungiyoyi, aka zo aka yi zaɓe na kai da halinka, wannan gaba ɗaya wayannan ƙananan hukumomin muka haɗu aka yi aiki, Allah ya kawo mana Nasiru Aliko Koki a matsayin zaɓen shugaba. Bayan an ƙirƙiri ƙananan hukumomi sun zama ƙananan hukumomi guda uku, muka zo muka shiga ciki, muka ba da gudunmawa, muka taimaka aka samar da lafiya da tsari mai kyau. Wannan Alhaji Nasiru Aliko Koki ya koma Dala ya ci gaba da shugabantarta. Alhaji Abdullahi ne nake jin sunan shi, mataimakin Nasiru Aliko a lokacin, ya fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa ya koma ƙaramar hukumar Nasarawa ya shugabance ta. Nan kuma da yake ba mu da mataimakin ciyaman, amma akwai kansiloli da suka fito daga ita ƙaramar hukumar, muka zo muka zauna aka yi fasali. Wannan Allah cikin hikimarsa a lokacin Allah ya tabbatar da Alhaji Yusuf Baita a matsayin kansilan Zaita, ya zama shine sabon shugaban ƙaramar hukumar Birni. Wannan a lokacin muna haɗe da Tarauni, Dala tana haɗe da Gwale, Nasarawa tana haɗe da Fage. Haka aka yi wa'annan abubuwa. To daga baya a wannan lokacin aka kafa jam'iyyu na SDP da NRC, wannan banda ƙungiyoyin da aka yi a ɗan wannan tsakani, wanda wannan ya ba da dama na zo na zama shugaban jam'iyya na SDP na ƙaramar hukumar Birni, wannan ya haɗa da ƙaramar hukumar Birni da Tarauni. Wannan su ne yanzu Tarauni tana cin gashin kanta, municipal tana cin gashin kanta. Daga baya, bayan tafiya ta yi tafiya, na zama mataimakin sakatare na jam'iyya na jihar Kano a SDP ɗin dai. Sannan daga baya da aka dawo PDP ɗin nan, na zo na zama sakataren yaɗa labarai na jiha, na zama ma'aji na ƙasa, amma shiyar arewa maso yamma, Northwest kenan, na zama ma'aji na wannan shiya. Wanda kuma haka dai da assignment da jam'iyya ta bayarwa a ƙasa baki ɗaya, na je jihohi da yawa. Mafi yawancin jihohin da jam'iyya take tura ni, sai an samu wuri da yake mai wahalar gaske, mai rigima, nan ake tura irin su Mutari Ishak su je su gudanar da abubuwa na jam'iyya. Ko a jam'iyyar APC ɗin nan an tura ni, na je Rivers, na je Cross River, na je wannan Anambra, na je Imo, duk na gudanar da harkokin jam'iyya, wanda yake ko dai a matsayin sakatare ko a matsayin mataimakin shugaba na kwamiti ko shugaba na ma kwamitin da zai gudanar da abubuwa. Duk waɗannan abubuwa mun je mun yi ba da gudunmawarmu a jam'iyya a matsayinmu na 'yan jam'iyya, wanda yake da yawa wasu daga cikin waɗanda suke riƙe da madafun iko a yanzu a wasu daga cikin waɗannan jihohin, mu ne muka je muka yi zaɓen su, mu kuma muka tabbatar da su a matsayin waɗanda suka riƙe wa jam'iyya tuta. Kuma Allah ya taimaka aka tura mu muka shugabanci yaƙin neman zaɓen su, har Allah Ubangiji ya nufa suka zama abin da suka zama, suka zama zaɓaɓɓu a inuwar jam'iyyar da suke a cikin ta, jam'iyyar APC. To wannan kaɗan daga cikin tarihi na a siyasance da irin rawar da muka taka a cikin wayannan al'amura na siyasa da kuma damar da Allah ya ba mu a cikin harkar siyasa ƙwarai da gaske. Alaƙar Mutari Ishak da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, aƙalla mafi ƙaranci in ce ma shekara 30. Tun yana kwamishinan ayyuka a jihar Kano muka saba da shi, muka fara mu'amala ta kusa da kusa, muka kuma zo muka shiga mu'amala ta siyasa. To, ita wannan ma'aikata ta special duties ana cewa ma'aikata ayyuka na musamman, amma babbar fasararta ko babbar lakabinta shine ma'aikatar komai da ruwanka. Aikin ita wannan ma'aikata shine kawai 'yar aiken mai girma gwamna. Kowane gwamna ne, aikin ita wannan ma'aikatar 'yar aiken gwamnanci, banda nauye-nauye da aka ɗora a kanta na abubuwan da za ta tafiyar. To aikinta kuma shine ta karɓi umarni na mai girma gwamna, kowane irin umarni. In gwamna ya ga dama zai iya bawa kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman riƙon kujerar gwamnati a jihar Kano. Ikonsa ne, yana da damar da zai yi. In gwamna ya ga dama zai iya assigning ɗinka ya ce yau zo ka zama masinja a ƙofar ofis ɗina, zauna ka jira ni in ba da saƙo, aikinka kawai karɓar saƙo. Aikin ma'aikatar komai da ruwanka. Yau idan gwamna ya ga dama, duk da ni ba likita ba ne, zai iya cewa tafi ga ɓangaren lafiya can je ka riƙe mun. In ya ga dama zai ce tafi ma'aikatar ilimi, ga wani abu, wai in je in zama kwamishinan ma'aikatar ilimi ba, a'a, tafi ka je ka yi min aiki kaza a ɓangaren ilimi, ko kuma ana abu kaza a ɓangaren ilimi, je ka samun ido a kai ka gaya yake. Ɓangaren lafiya suna wani abu, je ka sa ido ka gaya yake. Ɓangaren gona suna wani abu, je ka sa ido ka gaya yake. Ko wani aiki na musamman, ko a cikin jihar Kano ko a wajen jihar Kano, mai girma gwamna yana da iko ya ɗora wannan ma'aikata akan gwadaban wannan abu. Mu kuma duk abin da aka ɗora mana a shirye muke A tsaye muke, a jajirce muke, mu ga mun yi iyayenmu, mun riƙe amana tsakaninmu da Allah, mun yi abin da ya kamata mu yi don mu tabbatar da cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata su tafi ɗin nan. Bayan wannan, akwai ɓangarori guda biyu ko uku da wanda yake su kuma wannan ma'aikatar take duba su. Akwai ma'aikata da take tarbiyyantarwa ko shiryarwa ko jan ragama wajen tafi da al'amuran rayuwa na matasa, wajen ɗora su a kan layi na rayuwa a fanni daban-daban na harkar gwamnati. Misali, za a ɗauki ɗan sanda, jami'in tsaro, ko mai ɗamara ko na farin kaya. Wannan ma'aikata aikinta ne ta yi jagora ga yaranmu, ta ba su horo da jan hankali da wayar da kai. Za a yi kaza a lokaci kaza, ya kamata matasan Kano ku je, ga yadda ake yi. Portal ake budewa online, a je a shiga a application, ma'aikatar ake zuwa a je a submitting suna, wani forms ake karɓa a je a cike. Wannan ma'aikatar aikinta shine ta sensitizing mutanen, musamman matasa masu ilimi iri kaza da iri kaza, ku je ga abin da ake a wuri kaza a lokaci kaza, kuma ku je ku samu kanku a ciki, don jihar Kano ta samu ta shiga ta cike gurbin da ake bata na wannan al'amari. Sannan tana wucewa gaba ta tsaya ta ga cewa lallai yaran da aka ba mu gurbi, misali a Kano an ce a ɗauki mutum 100, to wannan ma'aikata tana sa ido ta tabbatar da cewa an ɗauki mutum 100n nan daga jihar Kano, har ma ta yi ƙoƙari inda ƙari ta samu ƙarin ta ɗora. Haka abin da ya shafi immigration, abin da ya shafi soja, abin da ya shafi custom, abin da ya shafi SS, kamar yadda na faɗa. Sannan akwai federal service, wato ma'aikatu na gwamnatin tarayya, wannan yake za a ga cewa ana ɗaukan ma'aikata. Ma'aikatan nan ya kamata a ce jihar Kano ta samu gurbi na mutum kaza. To wannan ma'aikata tana jan hankali, tana ba da horo ga mutane, tana faɗakar da su ga tsari za a yi, kuma tana wucewa gaba ta tabbatar da cewa ta samo gurbin daga gwamnatin tarayya ta kawo al'ummar jihar Kano sun amfana da wannan abin. Amma ba wai kawai kowa da kowa ba, a'a, akwai tsari. Maybe ana neman mai digiri kaza, kuma digirin ma ana neman mai mataki na ɗaya ko na biyu, ma'ana first class ko second class upper, irinsa ake nema, a kuma discipline iri kaza, ma'ana ɓangaren noma ne, ma'ana ɓangaren lauya ne, ko ɓangaren siyasa ne, haka dai duk fannoni daban-daban. Sai da haka za a yi ja hankalin mutane, a faɗakar da su, sannan kuma a wuce gaba a tabbatar ba a je an yi mago-mago ba, an ɗauki wannan ya cancanta. Shine kamar yadda wani mawaƙi, Allah ya ji kansa, Alhaji Shehu Taura, yake cewa ɗan Barau da na Madaki, kowa da ƙoƙarinsa ne zai je gaba. Ba wai dan ubansa yana da matsayi ba ko yana da kuɗi ko burin ubansa ya je gaba, a'a, sai dai ya je ya yi ƙoƙari. In an ce, ka san aka ce Barau, wato tantirin talaka kenan ake nufi. In aka ce Madaki kuma, ka san ai basarake kenan. To ana nufin da ni da kai da ɗan mai martaba Sarkin Kano da ɗan talaka, ya zama kowa ƙoƙarinsa ne zai kai shi ga matsayin da zai zama, ba wai don ubansa yana da matsayi ba kawai bai cancanta ba a ɗauka, ga wanda ya cancanta a ɗauka a kai shi. To wannan ma'aikatar tana wannan ƙoƙarin ta tabbatar da cewa yaran da suka cancanta su aka saka a wurin da ya dace a saka su, 'yan asalin wannan jiha tamu ta Kano. To banda wannan kuma akwai ma'aikata da take kula da harkar tallafin agajin gaggawa da kuma kula da gajiyayyu da kuma masu buƙata ta musamman. Wannan a turanci ake cewa State Emergency Management Agency, SEMA kenan. Ko kwanan nan wannan ɓangaren duk abin da ake yi na harkar palliatives nan da ake bayarwa ga mutane akan harkar COVID-19 ɗin nan, wannan ma'aikata tana da ruwa da tsaki tsindim a ciki ta kan wannan SEMA ɗin ƙarƙashin wannan Alhaji Sale Jiri. Kuma suna reporting to us duk abin da aka yi na assignment da aka gudanar. In akwai wani abu da suke nema na jan hankali ko wani abu da suke nema na kulawa na mai girma gwamna, za su zo su gaya mana, mu kuma za mu wuce gaba mu sami mai girma gwamna. Kuma mai girma gwamna yana ba da kulawa. Ko a cikin satin nan, ina ta ranar Juma'ar da ta wuce ɗin nan, mun je kafin lokacin masallaci, an tara sarakuna na masu buƙata na musamman: sarakunan makafi, sarakunan kutare, sarakunan bebaye, sarakunan zabiya, sarakunan masu cutar ƙashi, duk an tara su da shugabannin ƙungiyoyinsu, an ba su tallafi na kayan abinci, an ba su shinkafa, an ba su mai, an ba su sutura. Sannan kuma Akwai gidajen gajiyayyu da suke ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Kano. A ita wannan ma'aikata muna da gidaje guda 12 ko 13. Su ma wa'annan gidajen an ba da kayan abinci, an ba da kuɗin cefane, sannan kuma dama duk shekara ana sai musu shanu ana bayarwa domin a yi musu wato hidima ta sallah. Haka aka bayar, aka kai wa'annan gidaje su gidajen nan gaba ɗaya, kuma na tabbata sun gudanar da hidimar sallah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. An sabunta musu abinci, ana kula da tsaftarsu, ana kula da lafiyarsu, an ja hankalinsu, an faɗakar da su akan harkar wannan larura, matsayin cewa gaskiya ce kuma illar da take da ita da yadda ake ɗaukar ta, da an ja hankalinsu, an ba su wannan hand sanitizer ɗin nan, an babba su, an faɗakar da su yadda ake amfani da su, an ba su wannan abin takunkumin fuska ɗin nan, da an musu bayani, an ja hankalinsu. To wannan ma'aikata ita ma tana ƙarƙashin wannan ma'aikata ta ayyuka ta musamman. Muna aiki kafaɗa da kafaɗa da su, kuma alhamdulillahi muna samun kulawa mai girma gwamna a duk lokacin da wata buƙata ta musamman ta taso wanda yake buƙatar kulawa ta hanzari ta gaggawa akan wannan aiki. Duk ranar da muka kai abin da ya shafi musamman wannan gida na gajiyayyu, mai girma gwamna baya wasa da su. Da sun kawo abu, suna kawowa da mun aika, yanzu nan ranar da muka kai ƙarshen ta ranar za ga sakamakon ya fito, mai girma gwamna ya bada sahalewa. Da kuma na ɗau waya na buga na gaya masa, ranka daɗe, ka bada sahalewa, kuma yanzu ga matsalar mu shine kuɗi. Yanzu nan zai ce a je a samu accountant general. Da an jima sai yanzu ES ya bugo waya ya ce mun, ranka daɗe, ai kuɗin nan sun shigo. To madalla, a je a ci gaba da aiki yadda ya kamata. To wa'annan abubuwa duk mun yi, duniya ta gani, an sa a kafafen yada labarai, duk sun tallata wa'annan abubuwa. To wannan shine ayyukan da yake na wannan ma'aikata. Sannan akwai katafariyar cibiya da mai girma gwamna ya gina, sabuwa ce ita ma, kuma ya ɗora wannan ma'aikata alhakin tafiyar da ita, wanda ake kira cewa cibiyar horar da matasa sana'o'i daban-daban ta mai girma Alhaji Aliko Dangote, wato Aliko Dangote Skills Acquisition Center. Tana nan akan titin Zaria Road. Akwai ɓangarori daban-daban daban da za a horar da matasa sana'a, sun kai guda 20 da wani abu. Kuma mai girma gwamna ya samar da cikakkun injina na koyo da koyarwa. To, ita dai harkar rayuwa duniya ma baki ɗayanta, idan ka duba a cikin al'umma da suke raye kashi 100, kusan matasa su ne kashi 60 ko 70, dattawa su ne kashi 40 ko 30, amma mu matasa mu ne kashi 60 a ciki. Irin mu wanda muke 'yan ƙasa da shekara 30. Yana kana dariya. Saboda haka ina son in gaya maka, harkar ƙasar nan gaba ɗayanta, idan ka kalli zubinta, ai matasa su ne suke riƙe da madafun ikonta kaso 60 ko 70 bisa ɗari. To abin da zan ba da shawara ga matasa shine mu koyi da irin matasan baya. Lokacin da Muhammadu Abubakar Rimi ya zama gwamna a jihar Kano, shekararsa nawa? Bai kai shekara 40 ba. Irin su Ali Sa'adu da suka yi gwamna a wannan lokacin, shekararsu nawa? Amma in ka kalli irin yadda su Rimi suka tafi da harkar gwamnati, ai sun sa tsabagen kishi na al'umma, sun sa tsabagen kishi na ƙasa, sun sa san a taimaka al'umma. Kuma abin da suka aiwatar kenan, ba su sa rai sun zo su tara dukiya ba. To abin da yake damun mafi yawancin matasanmu yanzu, idan an shigo, na farko dai ana neman suna, na biyu ana son a tara abin duniya, na uku kuma babu kishin. Sannan babban ƙalubale shine ba Allah a cikin al'amura. Ya kamata duk abin da ɗan adam zai yi ya san cewa akwai Allah a cikin al'amarinsa. Ya kamata ya san cewa Allah fa yana kallon ka. Idan kai baka ganinsa, to shi fa yana ganin ka. Kuma duk abin da za ka aikata, akwai ranar da za ka je ka yi accounting for it. Babu auditor, babu interrogator, kai ne kawai kun kun. Ko kana so ko baka so, duk gabanka za su faɗi me ka aikata a rayuwa. Ba ma harshenka ne zai faɗa ba, a'a, gabbai za su faɗa. Ubangiji Ya ɗauke ni ya kai ni waje kaza. Hannu Ubangiji ya ɗauke ni ya aikata kaza da ni. Gangar jikinka za ta faɗa duk abin da ka aikata, haramun ka gina ta da shi ko halaliya ka gina ta da shi. Kuma abin da ka yi, ka kalli Allah, ka kalli amanar da jama'a suka baka. To ina kira ga matasanmu a kaucewa ƙawa da ado na duniya. Ka shiga ka tara abin duniya, ka hau mota da tafi ta kowa tsada, ka shiga gidan da ya fi na kowa tsada, ka auri mata da tafi kowace kyau, ka sa riga da tafi kowace, ka sa agogo mai tsada, ka sa takalmi mai tsada. Mutum ya sai takalmin miliyan 1 ya ɗora a kafarsa, sai da kawai Allah ya ba shi dama. Ga bayan Allah suna cikin wahala, ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Kai ka je wakilinsu, kana tatsar jininsu, kana biyan buƙatar kanka. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da aka tsaya gaban Ubangiji. Ni shawara ta ga matasa shine mu sa kishin ƙasa, mu sa ƙauna al'ummarmu, mu sa buƙatun mutanenmu sama da buƙatunmu, mu taimaki mutane sama da taimakon kanmu, mu yi abin duk da za mu yi, mu tsaya mu yi shi tsakaninmu da Allah da ya halicce mu. Ko meye sakamakon zai kasance, to wannan abin da muka yi ya biya mu. Sai da za ka haɗu da Ubangijinka salin alin, ba ka da tashin hankali. To wannan shine shawara ta gare su. Kuma mutane su ɗauka cewa mulki na Allah ne. Duk ina kai da son ka ga bayan wani kada ya samu dama, idan Allah ya bashi ba fa yadda za ka yi. Sai da haka wannan abubuwa masu ɗorawa wanda suke sakin Allah su rinka ɗorawa mutane al'amarin da ba haka yake ba, to suna yin abin da wato ya saba wa Ubangiji. Ya kamata matasa, musamman masu maganganu a kafafen sadarwa na yanar gizo, ina jan hankalinsu. Kar ka ɗauka ka yi sharri a nan duniya ka ɗauka wai shi kenan. Za ka tsaya gaban Ubangiji, za ka karanta laifinka da kanka, Allah kuma ya maka hukuba da abin da ka yi. Mutane mu rinka tunanin haɗuwarmu da Ubangiji. Mu shi yasa kake ganin duk masu shiga su yi sharri a kanmu, duk masu shiga su yi ƙazafi a kanmu, duk masu shiga su yi ɓatanci a kanmu, mu abin da muka ce, wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah muka dogara da shi, abin da muke kuma Allah ya san me muke kuma ya san dan me muke yi. Mu a wajensa muke neman yadda, kuma wallahi mun gode wa Allah, mun samu yaddarsa, mun samu amincewarsa. Domin abin da ba a so har yanzu dai Allah ya sa muna nan muna gungurawa, ana yi da mu. Mun gode wa Allah, kuma muna iya bakin gwargwadon ikon mu mu kamanta gaskiya tsakaninmu da Allah da ya halicce mu. Muna ƙoƙari mu ga mun ɗora abubuwa akan gwadaban da ya kamata. Kai wallahi ko yaran da muke harkar siyasa da su, in za su gaya maka tsakaninsu da Allah, kullum huduban mu da su shine ku tsaya ku zama mutanen arziki, ku yi ilimi na zamani, ku yi ilimi na Muhammadiya don ku zama mutanen kirki, don ku zama ku ne shugabanni gobe. Kullum tarbiyyar mu kenan. Mu ɗauka muke yi 'ya'yan al'umma da Allah ya haɗa mu da su, wallahi tamkar 'ya'yan da muka haifa a cikin mu ne. Kuma kullum sai mun musu addu'a. Wallahi ba ma musulmin Kano ba, ba ma na unguwa ya kasai ko municipal ba, wallahi kullum sai astaghfirullah, ba ina faɗa ba ne dan riya, kullum sai ne wa musulmin duniya addu'a da yaran mu wayanda suka fanɗare, Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗora mana su akan daidai. So ya kamata mutane su rinka tunanin su koma, za su koma su haɗu da Ubangiji. Duk waɗannan abubuwan mafi yawanci yara matasa su ne suke irin waɗannan abubuwa. Kawai saboda makauniyar soyayya sai ka je ka ta faɗar abin da ba haka yake ba, ko kuma kawai da ka ji labari sai kawai ka tafi ka je ka ɗorar. Yanzu kwanaki haka kurin wani bawan Allah kawai ya ɗora cewa wani mutum ya mutu. Sai da wannan zancen da ake yi a social media duk zancen banza ne mafi yawanci. Za a ɗauko zance na ƙarya, haka kurin mutum ya je ya zauna kawai shaiɗan ya raya masa ƙarya, kawai sai ya rubuta sai ya tura. Kai kuma kawai da ka gani sai ka ce ai ka gani a social media, sai kawai ka tafi ka je ka ci gaba da yaɗawa, sai ka ci gaba da a ƙarshe ka zo ka samu kanka a cikin yanayin da ba shi kenan ba. Ko da ba a yi maka hukunci a nan duniya ba, za ka tsaya gaban Ubangiji, wannan ƙaryar da kai sai ka bayyana. So wannan shine babban jan hankali na da kuma fata da nake Allah Ubangiji ya sa abubuwan da muka sa a gaba ɗin nan Allah ya wuce mana gaba, Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan abubuwa. Matasan mu ne musu kyakkyawan zato, domin akwai matasa kamar yadda na faɗa lokacin da Sirimu suka shugabanci jihar Kano, sun shugabance ta suna matasa majiya ƙarfi, sun yi abin da ya kamata su yi, sun kyautata rayuwa al'umma, gashi har yanzu ana alfahari da su, ana koyi da abubuwan da suka yi. To haka muke fata Allah Ubangiji ya ba da dama ga matasanmu da za su zo daga baya, su ma su zama masu kishi, masu ƙauna al'umma, masu ƙauna addinin su, su taimaka yadda rayuwa za ta ci gaba, yadda su ma in sun mutu ko in sun kauce za a rinka misali, a rinka koyi da abubuwan da suka yi. To a ita rayuwa cike take da ƙalubale, muna fama da irin wayannan abubuwa.
Wajen wayar da kan mutane da jan hankalinsu. Muna fata kuma Allah ya sa mutanen su fahimta, su rinka ganewa, su rinka yin abin da yake shine daidai, wanda zai taimaki rayuwa, ya taimaki addininmu, ya taimaki al'ummarmu.
Duka duka nan muka kamo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta musamman da Alhaji Muntari Ishaq, kwamishinan komai da ruwanka ta jihar Kano. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da Twitter, mai suna Media Suite TV. Ma'assalam.